الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka da muke karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafin babban malami Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf An-Nawawi rahmatullahi alaihi, tare da bin sharhinsa Bahajatun Nadirin sharhu Riyadus Salihin na al'allama Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali rahmatullahi alaihi. A wannan darasi shine darasi na 327, 327 a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imam Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura a bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. A yau muna 26, ko in ce 28, 28 ko? Ga watan 11 miladiya na aihuwan Isa alaihi salam yana 2025. Za mu tashi a babi na 222, babi na 222, inda Malam ya ce babun fadlu ta'jilil fitri wa ma yuftiru alaihi wa ma yaquluhu ba'da iftari. Wato babin da yake magana akan ta'jilul fitr. Ta'jilul fitr shine gaggauta alfitr, wato buɗe baki. Wa ma yuftaru alaihi, da abin da ake amfani da shi a wajen yin buɗe baki. Wa ma yaquluhu ba'da iftarihi, da kuma abin da mutum ya kamata ya faɗa bayan ya samu ya yi buɗe baki, irin abin da ya kamata ya faɗi. A wannan babi malam sai ya kawo mana hadisin Sahal ibn Sa'ad, yake cewa, wato da rakamin hadisi na 1233, ya ce wa an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. La yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Ma'ana mutane ba za su gushe ba da alheri, ma ajjalu alfitra, matukan sun gaggauta yin buɗe baki. Wani hadisi Sahal ne ya rawaito shi, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Shi Sahal ibn Sa'ad asalin sunansa shine Sahal ibn Sa'ad ibn Malik ibn Harith ko ibn Khalid ibn Tha'alaba. Sahal ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid ibn Tha'alaba, al-Imam al-Fadil al-Mu'ammar, baqiyatu ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abul Abbas al-Khazraji al-Ansari as-Sa'idi. Duk wannan shine sunansa. Wato ma'ana Sahal ɗan Sa'ad ɗan Malik ɗan Khalid ɗan Sa'alaba, imam ne shi, al-Fadil, ana mutum ne mai mutunci mai daraja, al-Mu'ammar, wanda ya yi tsawon shekaru shekarunsa ya ja da yawa kafin rasuwansa. Yana daga cikin mutanen da suka rasu na ƙarshe a Madina a cikin sahabbai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zamu zo mu ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana da shekara 15 ne kaɗai a duniya. Ana mishi alkunya da Abul Abbas Al-Khazraji Al-Ansari As-Sa'idi. Babansa yana daga cikin sahabbai waɗanda suka rasu a lokacin Annabi yana raye. Babansa Yana daga cikin sahabban da suka rasu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana raye. Kuma Sahal ya halarci wasu daga cikin yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce yana nan a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci tsakanin almutala'inaini, wato mutanen nan waɗanda sun ka zo suka yi li'ani da juna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban kes da ya faru a tarihi, Sahal ya ce a gaban shi aka yi, ya ce a lokacin yana ɗan shekara 15. Kaga wannan ya nuna cewa ashe yaro ne a lokacin da ake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce matashi. Sahal ya ruwaito hadisi da yawa, ya ruwaito hadisi da ‘yan dama, kuma manya-manyan malamansa a cikin sahabbai suna nan, kamar su Aisha, kamar su Ibn Mas'ud, da sauransu wanda dama ambace su nan gaba kaɗan. Sannan ɗalibansa na ɗaya akwai babansa Abbas, ai ɗansa Abbas. Ɗansa Abbas babban malami ne, kuma Sahal ɗin nan baban shi shine karantar da shi. Akwai irin su Abu Hazim Al-A'raj, akwai Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Haris ibn Abi Zubab, ɗalibinsa ne. Sannan Ibn Shihab Az-Zuhri babban malamin hadisi, wannan ɗalibinsa ne. Akwai Yahaya ibn Maimun Al-Hadrami da sauransu da dama. Kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin mutane na ƙarshe waɗanda suka rasu a Madina. Bal ma wasu suna cewa shine sahabi na ƙarshe da ya rasu a Madina. Shine sahabi na ƙarshe da ya rasu a Madina. Kuma ya yi aure da yawa, ya auri wajen mata 15 a tarihinsa. Kuma yana da yara da yawa, yaransa 100. Yawwa, wani yana da 'yan yaransa guda 10, kullum ya ce duk wayannan suna ƙarƙashi. To shi wannan mazan yaransa 100 ne ya haifa a duniya. Allah ta'ala ya dacar da mu. Kamar su Abdul Muhaimin, hadisin da zaka ji an Abdul Muhaimin an Ibn Abbas an Sahal an abihi an jaddihi qala kana ismu Sahal ibn Ja'ad Hazan. Wato Abdul Muhaimin ya ruwaito daga Sahal, daga Abbas kenan, wanda Abbas dan wannan Sahal din, Abbas ibn Sahal, an abihi daga babansa Sahal kenan, an jaddihi daga kakansa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ya ce kana ismu Sahal ibn Sa'ad Hazan. Da asalin kafin musulunci a sunan Sahal shine Hazan. Hazan kuma shine bakin ciki. Eh? Sunansa Hazan. Fa ghayyarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja wannan suna, ya ce daga yau sunansa Sahal. Wa qala Ubaidullah ibn Umar, Ubaidullah ibn Umar ya ce tazawwaja Sahal ibn Sa'ad 15 imra'a. Sahal ibn Sa'ad ya auri mata har guda 15. Ya auri mata har guda 15. Kuma kamar yadda muka faɗa, ya haifi yara 100. Kaga kenan yana da yara masu tarin yawa. Ya rasu zukira adadin kabirun wa fatahu fi sanat 91. Mutane da dama sun ce ya rasu a shekara na 91, shekara na 91 bayan hijira. Duk da cewa Abu Na'im da kuma almajirin Abu Na'im wato Imam al-Bukhari da muke karanta littafinsa ya ce Sahal ya rasu ne a shekara na 88 bayan hijira. Ya ce qara'atu ala Yahya ibn Ahmad bi Saghar wa Muhammad ibn Hussein al-Qurashi bi Masar. أخبركما محمد ابن عماد أخبرنا عبد الله بن رفاعة أخبرنا علي ابن الحسن القاضي أخبرنا عبد الرحمن ابن عمر المالكي أخبرنا أبو الطاهر أحمد ابن محمد المدني حدثنا يونس ابن عبد الأعلى حدثنا سفيان عن زهري عن سهل ابن سعد سمعه يقول. Kaga duk wayannan ɗalibansa ne wanda muka ambata waɗanda suka yi karatu a wajensa. Allah ta'ala ya dacar da mu. So wannan Sahal babban mutum ne kuma siƙa ne. In an ce siƙa a wajen malaman hadisi, ana nufin mutumin da gamsasshe ne, yardajje ne, za a karɓi hadisi a wajensa, za a karɓi abubuwa na addini a wajensa. To shi wannan Sahal ɗin shi ne ya ruwaito hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la yazalu nasu bi khairin, mutane ba da su gushe ba suna tattare da alheri ma ajjalu alfitra, matukan suna gaggauta yin buɗe baki, matuƙar suna gaggauta yin buɗe baki, daga zarar rana ya faɗi su yi buɗe baki. Kuma wani hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi, Imam Muslim ma ya ruwaito shi. Kenan abinda hadisin yake karantar da mu shine, na ɗaya, yambagi Allah yuzada fin nahari min al-layl. Mun gane ashe bai dacewa a ƙara wani abu daga rana a shigo cikin dare ma duk a yi a cikin azumi. Daga zaran an ce rana ya faɗi kawai sai a yi me? Sai a sha ruwa. Li'annahu arfaq bisa'im, domin wannan ya fi tausaya wa mai azumi, wa aqwa lahu alal ibada, kuma ya ba shi ƙarfi akan ibada. Rana na faɗuwa a sha ruwa. Malamai sun yi ittifaƙi cewa wato mana mahallin da ya kamata a sha ruwa shine duk lokacin da ya tabbata an tabbatar rana ya faɗi kawai, ta hanyar ko dai a kira sallah ko adalai su ce rana ya faɗi, ko mutum ɗaya ce rana ya faɗi. In kana ɗaki baka sani ba ko kana kaza, a zo a ce maka an kira sallah ko a ce a rana ya faɗi da sauransu, sai a sha ruwa. A wannan ya zama raddi ne wa Shi'a, saboda Shi'a suna jinkirta buɗe baki har sai lokacin da duhu ya shiga. Wala'alla hadha huwa sabab fi wujudil khair bi ta'jil al-fitr, لأن الذي يؤخره يدخل في فعل خلاف السنة والذي يؤجله يبقى على السنة. Wala'alla babban alherin shine wanda yake gaggauta buɗe baki, kaga zai ci gaba da kasancewa akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda yake jinkirta buɗe baki zai saba ma sunna. Kuma duk sa'ad da aka ce mutane sun saba ma sunna, to alheri zai fita a wannan gurin. Ba yadda za a yi mutane su saki karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim, kuma a ce wa'annan mutanen suna ɗauke da alheri faufau, haka ba zai taɓa faruwa ba. Duk wanda yake son alheri to ya bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akhraja Ibn Hibbana wa Ibn Khuzaima wal Hakim wa ghairihim bi isnadin sahih an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu. Wayannan ruwat manya-manyan malamai guda uku, Ibn Hibban, Ibn Khuzaima da Imamu Hakim, dukansu sun kawo, sun ruwaito hadisi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ƙara masa yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazalu ummati ala sunnati ma lam tantazir bi fitriha an-nujum. La tazalu ummati ala sunnati, annabi ya ce al'ummata ba za ta gushe ba, tana nan akan sunnata, matuƙar bata jira alfijir, ai bata jira kan ta yi fitur kafin ta sha ruwa ta dinga jiran sai tauraru sun ɓuya ba, a ce sai ta jira taurari, eh? Ana dai sai ta jinkirta ta shiga cikin dare. A iza kana nasu bi khairin li'annahum salaku minhaja rasulihim wa hafazu ala sunnatihi, fa innal islam yabqa zahiran wa qahiran. Idan har mutane suka zamo za su kasance akan alheri ne kadai, Yayin da suka bi tafarkin manzansu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hafazu ala sunnatihi, suka tsaya tsayin daka, suka kiyaye, suka yi tsayuwan gwamin jaki akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ciccije akan sunnar annabi, to ya buƙa zahiran wa qahira, musulunci zai zamo shine maɗaukaki, shine kuma mai ƙarfi. Kenan abin da ake buƙata shine a san sunna, a tsayu akan sunna, a ciccije akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi haka, la yadurruhu man khalafahu, duk wanda ya haka, to duk wanda ya saba masa ba zai cutar da shi ba. Sannan wanda ya saba wa musuluncin ma ba zai cutar da musulunci ba, saboda musulmai suna kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hina idhin takunu al-umma al-islamiyya nibrasan, a nan ne al'ummar musulmi za su zamo haske, yustada'u bihi fi lujjati zulama, wanda za a haskaka da shi a cikin duhu, cikin duhun dare, duk duhu, duk ɗemuwa, sai a yi amfani da musulunci a ga hanya. Idan dai har musulmi sun yi riko da sunna a cikin komi da komi ɗinsu, a ɗaukawansu da ajiyewansu, a ibadansu, a mu'amalansu, a zamantakewansu, sun riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, to musulunci zai yi ƙarfi, musulmai ne za a yi koyi da su, su ne za su zama fitila, su ne za su jagoranci duniya. Wa ƙuduwa hasana, za su zama abun koyi mai kyau, yuta'assa biha, wanda za a dinga koyi da ita, waɗanda za a dinga kwaikwayo daga gare ta. Li'annaha lan takuna zalilan lil umami sharqi wal gharb. Musulunci ba za ta zamo kenan kaskantacciya, ta zama ta miƙa wuya ga al'ummomin gabashin duniya ko yammacin duniya ba. Kaman abin takaici, abin da yanzu al'umman musulmi suke ciki, waɗanda suke ba su sha'awa su ne mutanen yammacin duniya. Turawan yamma su suke ba wa mutane sha'awa. Mazaje daga cikin musulmi suna kwaikwayon mazaje daga cikin mutan yamma, suna alfahari da yarensu. Yau wanda ya iya turanci shine wayayye, shine gwani, saboda ya iya yaren bature. Alaisa kazalika? Wanda ya iya sa kayansu shine wayayye, wanda ya iya ɗabi'a irin nasu shine wayayye. Haka ma mata, wanda za ta iya taje kai, ta bar gashi a waje, ta bar ƙirji a waje, ta yi lalle a kan nono, ta tafi ta rungumi kare, ta yi kisin ɗin kare, shine ake helin ita ce wayayyiya. Kaga wannan shine ƙarshen lalacewa ga al'ummar musulmi, saboda suna bibiyan arna, suna bibiyan ɗabi'a na Yahudu da Nasara. Allah ta'ala ya sauwaƙe. A Abu Dawuda da Ibn Hibban da wasu sun rawaito hadisi da isnadi mai kyau daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazalu dinu zahiran ma ajjala nasul fitra. Addinin Allah ba zai gushe ba, zahiran, yana nan da ƙarfinsa a bayyane, ma ajjala nasul fitra, matukan mutane suna gaggauta yin buɗe baki. Wala Allah shine yasa 'yan Shi'a suka hukunta wa kansu jinkirta buɗe baki da manufan nakasa addinin musulunci, wallahu alam. Domin duk wayannan tsare-tsare na Yahudu ne, sai sun yi nazarin littafin addinin kafin su yi tunanin ta ina ne za a fito ma addinin domin a ci lagonsa. A yanzu muna faɗan irin wannan, muna kuma nanata shi. Wayannan mutane masu son ganin bayan musulunci, to yanzu ba musulunci kawai ba, su addinai ne gaba ɗaya ba su so, da addinin Kirista da addinin musulunci. Shi yasa suka yi training ɗin wasu mutane na Kirista suna da nasu, na musulunci ma suna da nasu, kuma suka watso su cikin addini. Idan kana ganin Facebook, menene, WhatsApp, dukansu suna amfani da WhatsApp. Na musulmai suna amfani da WhatsApp, na Kirista suna amfani da WhatsApp. Na Kirista za ga suna quoting ɗin abubuwa, ayoyi a Bible, suna nuna confusion ko Suna nuna wato ma'ana addinin shirme ne kawai. Sai a ja aya kaza ta ce kaza, aya kaza ta ce kaza, wannan aya ya mangari wannan aya, wannan aya, sai su yi ta dariya. Domin me? Domin su gwada wa mabiyansu su ɗin ma fa sun ce su Kirista ne, sun yi shiga irin na Kirista, amma su ba Kirista ba ne ba, asalin arna ne. Kamar yadda na musulman ma asalin arna ne, asalin arna ne, ba wai musulmai ne ba. Now, me manufansu? Saboda su fitar da Kirista daga bin addinin Kirista. Eh? Wannan in musulmi ya gani ba wai abin dariya ne zai yi ba, domin asalin manufan shine a yaƙi wancan, a yaƙi wannan, a koma kawai ba addini, shine buƙatarsu. Domin tunaninsu shine idan dai har aka ce akwai addini, to ya zama kenan akwai wani abin da zai ba da doka ba su ba. Su kuma abin da suke so su zama su suke mulkin duniya, su suke samar da dokoki. Domin yanzu biyayyar da ake musu biyayya ce ta ƙarfi, biyayya ne kada ya kawo yaƙi, ko in talauci na nan in ba ku yadda ba mu cinye tallafi. Kaga ba wai zuciya ne ya ɗauka ba, saboda dama ya saba da fitra. To har yaushe za su zauna akan haka? Yaushe za su kai matsayin da za ka bi su ne bi saboda su suka cancanci a bi su? To sai an cire maka addini, sawa'un addinin Kirista ne ko addinin Musulunci. A ta ɓangaren addinin Musulunci muna gani yadda suke. A baya sun yi training, sun ƙyanƙyashe wasu waɗanda sun ka shigo, kama daga Ahmad Khan shekara 207 ko da takwas da suka wuce a India da Pakistan da Masar, har suka gangaro cikin ƙasashen Afirka, har daga baya-bayan nan su Muhammadu Marwa Maitatsine ya zo ya gama zamaninsa, su ɗan gungu suka karɓi kwangila, ba su iya zuwa ko ina ba, yanzu ƙwararre kuma ya kama a masussuka. Me bukatan su shine mahawuddin, a goge addinin Musulunci gaba ɗaya. To ba zai yiwu a goge addinin Musulunci ba kuma sai an fara goge journals and literature na addini, sai an fara goge wato ma'ana littattafan addini. Shi yasa suka ce su 'yan Ƙur'ani ne zalla, ba ruwansu da duk wani littafin da ba Ƙur'ani ba. To lokacin da a ce za su yi nasara akan wannan, ya zama saura Ƙur'ani kaɗai, to sai a sake sako wani set kuma, sai shi ma ya ɗauko wannan ayan ya haɗa da wannan ayan. Kaga sai ce ai to wannan ayan ai ta yi gware da wannan ayan. Ba za ka ce to ai dama annabi ne zai fassara mana ba, a dama an riga an toshe wancan ƙofar. Kaga sai a barka kai ka yi fassaran kanka. Jama'a muna gane? Sannan duk abin da yake da alaƙa da imani kaɗai, domin a Musulunci akwai abin da ƙwaƙwalwa ne ake sawa a gaba ya fassara, akwai abin da tsantsan imani ne, yarda ne kawai, yarda ne, eh? Imani ne, ba wani ƙwaƙwalwan da zai justifying ɗin shi. Mun sha ba da misali da irin su azaban kabari, a baka labarin cewa ana azabtar da mutum a kabarinsa. Kabarin nan yana duniya ne, kabari ba yana wani guri ne ba, ba na lahira ba ne ba. Amma babu wani kabarin da ka taɓa tonewa ka ga wasu ana dukan shi ko ga yana cin hayaƙi. Alaisa kazalika? Da fa sai su fara rusa wa'annan abubuwa ɗin, duk abin da cannot be justified by al-aql, abin da ƙwaƙwalwa kaɗai ba zai yi mai ba, ba zai iya tabbatar da shi ba, sai a fara yaƙan irin wa'annan abubuwa ɗin. Idan aka gama da kai, aka ɗora ka akan cewa ƙwaƙwalwanka kaɗai ya ishe ka ka fassara nassi, to sai a shigo Ƙur'ani. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani suna nan da yawa wanda imani ne da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa ka yadda da shi, ka gamshe shi, ka ɗauke shi, amma ba wai ƙwaƙwalwanka ba. Ƙwaƙwalwa bai isa ba. Kaman ka sa gulob ne da ka je Kainji ka ce zai baka haske, kaga sai dai ya fasa ka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah ya tsare mu.
A yanzu za ku ji sai a yi quoting Bukhari, sai a ce ai Buharin ne ya yi ƙarya ma annabi. Wato kai tsaye ba za a ce annabin ne ya yi ƙarya ba, sai a ce Buharin ne ya yi ƙarya wa annabi. Kaga kenan yanzu ka ɗauka Buhari maƙaryaci ne, to duk abin da yake cikin littafin sa kaga ƙarya ne, kaga ba ruwanka da shi. To sai ka tare wajen Muslim, to Muslim ma an ce maƙaryaci ne. Sai ka je wurin Maliku, Maliku ma ya ce maƙaryaci ne. To ka ajiye littafin Bukhari wanda ya bada labaran hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ajiye wannan, sai ya zama na kai baka da komi. Idan an ja aya, babu wani sahabin da za ka karɓa daga gare shi, ba wanda za ka waiwaya baya ka karɓo daga yadda ya faru a zamanin annabi. Kaga an barka kai kaɗai kenan. To yanzu saura daga kai sai su, su kuma sai su faɗa maka abin da suke so. Allah ya tsare mu. Sannan wani babban abu wanda wannan hadisin ke karantar da mu shine fil ahadisi fawaid jamma. Wayannan hadisai duka da muka karanta, kama daga hadisin da yake cewa la yazalu dinu zahiran, addinin Allah ba zai gushe ba da ƙarfinsa, ma ajjalan nasul fitra, matuƙar mutane suna gaggauta yin buɗe baki, li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhirun, saboda Yahudawa da Nasara suna jinkirta buɗe baki. Idan ba Yahude da ba Nasare, dama su ma an wajabta musu azumi, ko? Su ma an wajabta musu mene? Azumi. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu alfitra, da sauransu daga cikin irin wayannan hadisai. Wannan hadisin yana gwada abubuwa kamar haka. Na ɗaya, ashe baqa'ud dini zahiran khafaqatun rayatuhu marhunun bi mukhalafati alladhina min qablina min alladhina utul kitab. Kasancewan addini ya zauna cikin ƙarfinsa da tagomashinsa da kwarjininsa yana da alaƙa ne da saɓawa waɗanda suke kafin mu, wato Yahudu da Nasara. Matuƙar mun yadda za mu saɓa musu a aƙida, a ɗabi'a, to addininmu zai kasance mai ƙarfi. Amma matuƙar ba za mu saɓa musu ba, za mu yi irin nasu, to mu ne a ƙasa. Shine ma'anan la yazalu dinu zahiran, addini ba zai gushe ba da ƙarfinsa, ma ajjalan nasul fitra, matuƙar mutane suna gaggauta buɗe baki, li'annal yahuda wan nasara yu'akhirun, saboda yahudu da nasara su suna jinkirtawa, kaga sai a saba musu. Jama'a muna ganewa? Wa fi zalika bayanun lil ummal islamiyya. Kenan cikin wannan akwai bayani wa al'umman musulmai annaha tahuzul khaira bi hazafiriha iza baqiyat ummatun mutamayyizatun rabbaniyya la sharqiyya wala gharbiyya. Tana ɗauke da alheri kwanta da kwarkwatanta, matuƙar tana tsaye a matsayin al'umma mai cin gashin kanta wacce ta dogara ga Allah, ta dogara ga manzon Allah, ta riƙe Ƙur'ani, ta riƙe hadisi. A da'awa kala-kala ne yanzu ake yakatan mu da shi. Mafi takaicin shine farkon abin da aka fara mana shine cire mana karatun addini. Duk wayannan virus da ake sakewa ba a fara sake su ba sanda aka cire mana sha'awan addini da son addini. Har ɗalibai a jami'o'i, har a conventional universities, za ga mutum yana karanta Islamic studies ko yana karanta Arabic, amma da zai zo tsakanin ɗalibai a ce kai kana wani department ne, sai ji kunyan ya ce yana karanta Arabic ne ko Islamic studies, sai ya ce yana engineering ne. Ina fata ana gane. Ko ya ce yana medicine, ko ya ce yana kaza, ko yana kaza, ko yana kaza. Yana ga kaman akwai wani nau'i na naƙasu idan ya ce yana Islamic studies. Sannan ba zai je ya karɓi course ɗin Islamic studies ba sai in ya yi ɗawafi tsakanin all courses ɗin, ba a ba shi admission ba, kafin kuma ya yi apply Islamic studies ya yi haƙuri ne. Kaga an cire mana son karatun addini.
An cire mana mene? Son karatun addini. Kuma shekaru kusan nan ne ma Islamic studies ɗin aka fara samun malaman gaskiya. I'm very sorry to say this. A shekaru, wallahi abin takaici ne. Abin takaici ne. Shekara 10, 15 baya, idan ka je jami'o'in Najeriya, a Islamic studies nan duka 'yan boko ne kawai. 'Yan boko ne kawai. Shekara 20 baya ba abin da suka sani sai tsaban turanci. Amma ba san addini ba, shine gaskiya. Shine gaskiya. Ni akwai malamin da ya koya mun a diploma lokacin mun yi legal Misau 1990, ko kar in faɗi shekarun ne uku. To a taƙaice dai 'yan shekarun da ba su wuce kaza ba da suka wuce. Wallahi wani malamin aya ma ba zai iya ja maka ba, da kai Fatiha ma sai dai ja da turanci, na rantse da Allah. Kuma malamin addinin musulunci. Wasu 'yan giya ko malaman addinin musulunci. When I was in secondary school a Plateau State, zan iya tunawa perfectly malaminmu na Islamic Studies ya rasu, Mr. Ebenya, shine malamin CRK, shine malamin IRK. Shi ne yake koyar da Kiristanci, yake koyar da Musulunci. Malaminmu, Mr. Ebenya. MSS a wannan lokacin sun taɓa yin bore, lokacin muna aji biyu, sai aka ce ya Mr. Ebenya yake koyarwa, alhali shi Kirista ne. Sai ce shi yana taimako ne, shi asalin shi malamin business studies ne, to amma babu malamin religion, ba na Kirista ba na Musulmi, kuma shi ya ga zai iya, shi ne ce duk ku zo a koya muku. Dan Allah da Annabi ku duba irin abin da ke faruwa a ƙasar nan. Saboda tsabar illa na Yahudu. Kowa kawai buƙatan shi ya je ya koyo abin da zai zo ya samu kuɗi. Kuma addinin musulunci yadda ka san noma haka yake. Noma duk dabaran ka ya kayi shi, kuma yin da wahala. Alaisa kazalika? Shi yasa musulunci, in dai kana son ka yi musulunci na gaskiya, to sai ka koyi iliminsa, kuma koyon iliminsa da wahala. Ba wai da wasa ba ne. Allah ya tsare mu. Abu na gaba, al-i'tisamu bil Islam. Hadisin ya koya mana cewa riƙo da musulunci ya kunu jumlatan wa tafsila. Ashe riƙo da musulunci gaba ɗaya ne, jumlatan wa tafsilan, a dunƙule da a rarrabe. Ma'ana gaba ɗaya, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kaffa." Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kaffatan. Ku shiga musulunci gaba ɗaya, ba yadda za a ce wasu ba, you know, idan a shiga musulunci rabi da rabi, a yadda da wani abu, a ƙi yadda da wani abu. Wa alaihi fa taqsimul Islam ila lubabin wa qushurin bid'atun jahiliyatun asariyya. Kenan zaka gane in ka kalli wannan aya, ka kalli hadisin, zaka gane ashe raba musulunci a ce akwai muhimman abubuwa da kuma 'yan abubuwa sama-sama, wannan bid'a ne wanda 'yan zamani suka ƙirƙiro. Baran ga yadda na karanta wannan ya faɗo mun daga cikin musibar da muke ciki shine, idan kana kira zuwa ga mutane su yi riƙo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji ana mutane suna cewa wannan ya cika malaman ye, maimakon su sai su ɓata lokaci suna faɗa akan ɗaga wando, akan menene, akan menene. Kuna ganewa? Ga muhimman abubuwa sun bari suna duk wannan karantarwan Yahudu ne. Shi Allah mai musuluncin cewa ya udkhulu fi silmi kafatan. In dai annabi zai ce, in dai annabi zai ce, la yazalu nasu bi khairin, Mutane ba za su gushe ba da alheri. Ko la yazalu dinu zahiran, addini ba zai gushe ba da ƙarfinsa, ma ajjalul fitra, matuƙar mutane suna gaggauta yin buɗe baki. To yanzu ka kalli buɗe baki, yana daga cikin abin da za ka yi tunani a matsayin shi na manyan abubuwa. Amma annabi ya ce in an daina yin buɗe baki to addini zai yi rauni. In ana son addini ya tsaya da ƙarfi da kwarjini, to a dinga gaggauta buɗe baki. Jama'a mun gane hikimar? Therefore addini ba wani abin da za a ce ƙarami ne, ba wani abin da za a ce wai ƙarami ne. A'a, udkhulu fi silmi kafatan. Kuma raba musulunci cewa akwai muhimman abubuwa, akwai ƙananan abubuwa, mu rabu da ƙananan abubuwan nan, duk ƙarya ne. Takasimat ne wanda 'yan bid'a suka kamana da 'yan zamani da 'yan duniya. Akwai wani kilif da na ga yake yawo na wani yaro matashi, shi ma ɗan da'awan a sauke addini gefe, yana ta kan surutu har da rantsuwa da Ƙur'ani, har da cewa idan ka ji abin da yake faɗan nan ba daidai ne ba, to kana da matsala ne a ƙwaƙwalwanka. Yana cewa wai addini ko malaman addini suna haɗa kai da shugabanni ana zaluntan talakawa. Addini shine tsumbula mutane a cikin matsala, a cikin damuwa. Ana zaluntan ka, daga zaran za ka yi magana sai addini ya ce ka yi haƙuri. Kuna gane? Na haka yanzu matsalar menene? Addini. Ya ce alhali addini ya yi magana a kan jihadi da faɗa. To idan ya gama wannan surutun, to tambayar shine yana son ka yi yaya? Ya yake son ka yi kenan? Ya yake son ka zama? Ka yi fito na fito, ka ɗauki bindiga? To bismillah. Za ka kai labari? Za ka kai labari. Kowane abu yana zuwa yana wucewa. Kowane yayi yana zuwa yana wucewa. Da in rikici haɗa ka da soja ko ɗan sanda, muna matasa sai yaro ya buɗe ƙirji ya ce harba. Ya san ɗan sandan ko sojan yana da tarbiyya, ba zai kashe shi ba. To yanzu ɗan sandan ko sojan yana neman ka ma ya kashe ka, ko ba rikicin. Ka gwada ka gani. Ka gwada ka gani. Lokacin da wasu matasa suka karɓi kuɗinsu suna zuga mutane su ce wai a fito zanga-zanga, ba mun yi ta da jijiyan wuya ba, muna cewa kar a je. Wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Wanda suka je din a tambayi labarin yaya ta kaya. This is one. Number two, ana nufin kenan yanzu a daina sauraron malamai? Babu alheri a cikin duk al'umman da ta yi nisa da malamanta. Tabbas masu mulki mutane mutum uku ne. Tun da aka fara duniya haka ne, haka ne kuma za ta ƙare da shi. Da masu mulki ko masu jagorancin mutane uku ne. Na ɗaya masu mulki na siyasa, na biyu malamai, na uku masu kuɗi. Akwai na huɗu? Babu. Sannan duk wanda yake son mulki sai kaga yana kushe wayannan uku. Duk wanda yake son mulki da jagoranci to a bakin shi sai kaji yana kushe wayannan uku. In a siyasa ne, ɗan APC ya kushe ɗan PDP, ɗan PDP ya kushe ɗan APC, ɗan wannan ya kushe wannan, ba ruwan shi da kai gefe. Kowa kuma ƙaryan shi talaka ne, kuma babu talakan a zuciyarsu. Malamai kullum suna tare ne da jagorori, ba a taɓa samun lokacin da ba sa tare da jagorori ba. Su ne za su kusanci jagororin dole, in gaskiyan nema su ne za su gaya musu, in ƙaryan nema su ne za su gaya musu. Kuma ba a taɓa samun zamanin da ba a da malaman banza ba, babu. Salmanul Farisi da yake ba da ƙissan musuluntansa, da yana bautan me? Yana bautan wuta.
Ban cika son in dinga ciccika karatun da kisoshi ba, amma dai na faɗi wannan shi kenan. Yana karatun wuta ko yana bautan wuta tare da baban shi. Yace baban shi yana son shi sosai sosai, na haka ya hana shi fita ko ina. Wani lokaci sai baban shi ya aike shi gona saboda ya shagaltu. Shi kuma akan hanya sai ya ga masu bauta na nasara, sai ya tsaya yana jin me suke faɗa. Sai ya nutsu ya zauna a wurin, ya gagara tafiya har ya yammaci. Sai ya gane cewa addininsu ya fi addinin baban shi. Da ya zo sai ya ba da labari wa baban, baban sai ya sa ya mishi gargaɗi, sai ya ce a'a, addininsu nan ya fi namu. Sai baba ya ji tsoron kada ya dinga komawa, ya koma wurinsu, kada ya zama Kirista. A lokacin ba addinin Musulunci, addinin Allah karɓaɓɓe a wannan lokacin shine Christianity. Amma duk da haka ya silale ya kunce wannan ɗaurin da aka masa, ya gudu ya koma wurin Kiristocin, kuma ya gaya musu cewa su ɓoye shi, in ba haka ba baban shi zai biyo sahu. Da ƙarshe dai suka yanke hukuncin su kai shi wani garin. Suka kai shi wani garin. Da ya je wurin fadan wancan garin sai ya ce ga halinsa, yana so ne ya zauna tare da shi ya koyi addini kuma ya dinga masa hidima. Sai fadan ya ce ba matsala. To abin da yake so in faɗa a wannan gaban ne, ya ce lokacin da ya zauna a wurin mutumin sai ya gane mutumin azzalimi ne, yana karɓan kuɗin sadaka a coci da nufin zai ba wa talakawa, amma akwai wasu tulu-tulu da yake ɓoye kuɗin baya rabawa. Amma in yazo zai musu wa'azi, zai musu menene, zai musu menene da sauransu. In an zo church za a gaya musu Allah, a gaya musu manzon Allah, a yi komi da komi. In an tara sadaka a yi creating kaza kaza, a bada bai ko a bada waye waye, in an bayar, maimakon ya je ya bayar a sarrafa inda aka faɗa a church, sai ya koma ya ɓoye. Ya ce lokacin da ya mutu sai suka taru za su masa sallah, sai ya gaya musu cewa wannan mutumin fa ba mutumin kirki ba ne. Sai ya je nuna musu tarin kuɗi tulu-tulu wajen guda bakwai wanda sun cika, ko da ya ce bakwai ko ya ce huɗu na manta, sun cika da kuɗi. Sai suka gane cewa ashe mutumin banza ne, suka jajjefe shi, suka ɗibi kuɗinsu suka sarrafa shi inda dama suke nufi. Sannan suka kawo wani fasto. Sai ya ce amma wannan fasto da suka canja bai taɓa ganin mutumin kirki. Ya ce kafin ya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ganin mutumin kirki kamar shi ba. Ya ce ba dan ya ga sahabbai ba, ba don musulunci ya zo ya ga rayuwar sahabbai ba, da zai ce bai taɓa ganin mutumin kirki kamar shi ba, da tsoron Allah ba. To baran katse a nan tunda ba labarin ba ne ba. Na faɗi wannan ne domin mu gane cewa duk tarihin duniya ko ina za a samu malami na gari ko ba za a samu na banza. Amma wannan baya nufin kuma a raba mutane da malamai, domin bala'in na cikin raba mutane ne da malamai. Su kuma masu faɗan wancan maganan buƙatarsu shine su raba mutanen da malamai. Idan an raba ka da malami, to an raba ka da wanda zai maka saiti. Ƙur'ani ba za ta maka saiti ba, hadisi ba za ta maka saiti ba, sai a barka da ƙwaƙwalwanka, sai a barka da zaɓe da karuwai da demokradiyya. Allah ya sauwaƙe. Ya jama'a, ba wani batun a ce a raba addini zuwa ga wai akwai manyan al'amari, akwai ƙananan al'amari, sai a zagi malamai sun zo suna raba kan jama'a, suna magana akan ƙananan al'amari. A'a, Allah ya ce udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga musulunci ne gaba ɗaya, da ƙarami da babba, duk musulunci ba wanda ya ce a bari. Jama'a muna tare? A Me yasa aka kawo fikirar cewa a raba mutane suna raba abu tsakanin ƙarami da babba? Sai ya ce muraduha, manufansu da wannan balbalati afkarul muslimin, saboda ruɗa tunanin musulmi, wa idkhalihim fi dawwamati ittihamat, da kuma jefa musulmi a cikin tuhuman juna wanda zai zauna na har abada. Wannan na tuhuman wannan, wannan na tuhuman wannan, wannan na zargi wannan, wannan na zargi wannan, kamar dai abin da yake faruwa yanzu. Yanzu Ɗahiru Bauchi ya rasu, wasu har sun kai shi wuta ma. Ko ba ku gani? A'a. Eh? Kai kana da wuta, kana da aljanna? Dan Allah ne ku duba ne. Allah ya sauwaƙe. Da za ka tambaye shi hujja sai ga yana kawo ko ya ce ai da mu ma ya ce mana kaza. A yanzu dan ya ce kaza akan malamin ka, kai yake faɗi wannan babban magana? To ka kaddara da ya faɗa daidai ne, in mutum ya faɗi ba daidai ba kai ma ka faɗi ba daidai ba, kuma ka ce kana da awan sunna. Idan ɗan bid'a ya yi shirme, to shirme miliyon nawa ne dama ya yi? Dama bai yadda zai taƙaita akan Ƙur'ani da hadisi ba. Amma kai ka ce ka taƙaita akan Ƙur'ani da hadisi da manhajin magabata, to waye daga cikin magabata ya faɗi irin wannan magana? Babu. Shigar da mutum aljanna ko shigar da mutum a wuta, wannan haƙƙin manzon Allah ne. Shi ne zai ce wa tun a duniya ya ce wane ɗan aljanna ne, ko a duniya ce wane ɗan wuta ne. In ba haka ba, sai dai ka ce ga hanyar aljanna, ga hanyar wuta, ku zo ku bi hanyar aljanna. Wanda ya bi don Allah da zuciyarsa, Allah ne ya sani. Wanda ya bi don wani dalili, Allah ne ya sani. Ya? Kaman fa ka ga mota ne ya fito a ƙasar Inyamurai, sai ka ce wannan motan duk arna ne. Saboda me? Kawai dai yana ƙasar Inyamurai. Allah ya sauwaƙe. To sai ya sake cewa bal tamtaddu ila juzuriha ila al-maghdubi alaihim alladhina yu'minuna bi ba'd al-kitab wa yakfuruna bi ba'd. Yace wannan aqida asalinta ya zo ne daga al-maghdubi alaihim, wanda Allah ta'ala ya fushi da su, alladhina yu'minuna bi ba'd al-kitab wa yakfuruna bi ba'd, suna imani da sashin littafi su kafirce wa sashi. Naka mu addinin mu gaba ɗaya ne muke yadda da shi, babu wani a ce wai ga ƙaramin abu ga babban abu kaza kaza. A duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga manzon Allah ne, manzon Allah ne kake kallo. Dan haka ne ka yi iya bakin ƙoƙarin ka wurin ɗabbakawa. Abin da annabi ya hana kuma, to wannan dama ka hannu ne gaba ɗaya, ko abin da shari'a ta hana ka hannu ne gaba ɗaya. Abu na uku, adda'awatu ila Allah wa tazkirul mu'minina la tanfasimu uraha. Kira zuwa ga Allah da kuma tuna muminai, to wannan ba zai taɓa yankewa ba. Wal ahadisul jisam allati haqat bil ummatil islamiyya la taj'aluha nufarriqu baina sha'airillah wa la tad'una ila tafdili ba'dha ba'd. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka gina musulunci akai ba ta kira mu zuwa ga rarrabewa tsakanin dokokin Allah ko rarrabewa tsakanin shari'an Allah. Da tana kira zuwa ga haka, da ba za a gina rayuwan al'umma da tabbatuwan musulunci akan buɗe baki ba. A ce kawai don al'umma sun jinkirta buɗe baki su shiga tasko, su shiga bala'i. Wannan yana gwada maka cewa ashe duk al'amarin Allah ana runguma ne babu sassauci. Allahn ake dubawa, shi ne ya ce a yi kuma ya kai ya ce a yi. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya ba mu nasara, Allah ta'ala ya taimake mu. Sai hadisi na biyu. Ko kuma kafin hadisi na biyu, Ina ga mun karanta hadisin ko? Mun yi sharhin hadisin? Ban ji ba. Ok, har yanzu hadisin ɗaya ne muke kenan. To hadisin ya gwada hikimomi kamar haka. Na ɗaya, akwai hikimomi guda huɗu. Na ɗaya, muwafaqatul li sunnan nabawiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya gwada cewa dole ne mutum musulmi an kira shi zuwa ga yayi ƙoƙari yayi muwafaqa, ya dinga dacewa da sunnan annabi. Faqad kana yuftiru qabla an yusalli al-maghriba. Annabi yana yin iftar kafin ya sallan magriba. Naka kai ma an yi azumi, ba wai sai ka zo ka yi sallah ne kafin ka je ka ci abinci ba. Muna ganewa? Yuftiru qabla an yusalli al-maghriba. Yana cire azumi kafin ya zo sallan magriba. Shine yasa wasu masallatan za ku ga da azumi akan ɗan jinkirta lokacin magariba kaɗan, ya ɗan shiga koda da minti 5 ne, domin ya ba da dama wa mutane su ɗan shasha abin da za su sha kafin kuma a gurguje a tafi zuwa masallaci. An gane ku? Wani kuma zai ga kaman cinyewan da addini shine ya sai ya zo ya yi sallan kafin, har ma zai ce, "Haba, minti nawa ne ka wuni kana azumin, yanzu yanzu duk ka." A shi jinkirtawan ma ibada ne, gaggautawan ma ibada ne, gaggautawan ma ibada ne. Abu na biyu, mukhalafatun li ahlil bid'a. Hadisin ya koya mana saba wa 'yan bid'a, mukhalafatun li ahlil bid'i, saba wa 'yan bid'a, kama yu'akhiruna al-fitra tashaddudan, kamar yadda su suke, wato ma'ana jinkirta buɗe baki 'yan bid'a saboda tsanantawa kai. Abu na uku shine izharul yusri fi shari'a. Ya gwada bayyana sauƙi a shari'ar musulunci. Sauƙi ne daga zaran yamma yayi ka sha ruwa, ba ka azabtar da kanka ba. Sannan na ƙarshe, al-isti'ana alal ibada, fal fitru yuqawwil jasada ala salat. Wato ma'ana akwai al-isti'ana alal ibada, taimakonka akan ibada. Ko ma yaya ne, in kai mai sha'awar shan ruwan zafi ne, ka sha kofi ɗaya, zai baka ƙarfin nishaɗi da sallar magaribar ma da za ka yi. Ana son ita ma ka shige ta da nishaɗi, kuma ba wai ka cika ciki da abinci ta yadda idan aka zo sallar ka dinga jin kasala ba. Allah ta'ala ya dacar da mu. Na'am, hadisi na gaba. An Abi Atiyata qala, dakhaltu ana wa Masruqun, dakhaltu ana wa Masruqun ala Aisha radiyallahu anha, faqala laha Masruq: rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kilahuma la ya'lu anil khair, ahaduhuma yu'ajjilu al-maghriba wal iftara, wal akharu yu'akhiru al-maghriba wal iftara. فقالت: من يؤجل المغرب والإفطار؟ قال: عبد الله، يعني ابن مسعود. فقالت: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. رواه مسلم. قوله لا يألو أي لا يقصر في الخير. Ina ma'anan wannan hadisin? To, abu na farko, hadisi ne wanda Abu Atiya ya ruwaito. Abu Atiya shine waye? Tarihin sahabbai muna so mu dinga ji da na tabi'ai, saboda mu daɗa gaya wa duniya, musamman ma a wannan lokacin da ake son a ƙwace mana hadisai ko? Duniya da masu sauraro da kowa su san waɗanda muke maƙalƙale musu, za su gane su waye su. Ya dace mu maƙalƙale musu ko bai dace ba? Shi yasa muke so mu ginu akan wannan tsari. Shi wannan Abu Atiya sunansa Ubaid ibn Umair ko Ubaid ibn Khalid, kuma ana masa alkunya da Abu Atiya. Yana daga cikin tabi'ai athiqat. Tabi'ai su ne waɗanda suka ga sahabbai, suka rayu da sahabbai.
Athiqat, malaman hadisi ko malaman jarh wa ta'dil, idan suka ce fulanun thiqa, ma'ana gamsasshen mutum wanda aka yarda, malamai suka ba da shaidan cewa zai faɗa al'amari na addini a karɓa a yi aiki da shi, shine thiqa. Ai min aljili alladhi jaa ba'da sahaba, ma'ana yana daga cikin generation ɗin da sun ka zo bayan sahabbai. Wannan mutum ya ruwaito hadisai da yawa daga wajen sahabbai, ya yi karatu a wurin sahabbai. Daga cikin wayannan sahabbai da ya yi karatu a wurinsu akwai Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Sannan ya ruwaito hadisi har ila yau daga wajen ɗan uwansa Masruq, waɗanda suka shiga suka samu Aisha ɗin nan, shi Masruq ibn al-Ajda, shi ma yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, kuma hadisin sa hadisi ne wanda ake yadda da shi sosai sosai. Shi wannan Abu Atiyya, kamar yadda muka faɗa, sunansa Abu Atiyya al-Musili, yuqalu Ubaid ibn Amir ko Ubaid ibn Khalid. Muka ce min tabi'in siqat, kuma yana daga cikin mutanen Mosul, shi yasa ake kiran shi al-Mausili ko al-Musali, wato yana daga cikin mutanen Mosul. Yana da riwayoyi daga sahabbai masu tarin yawa, kamar yadda muka faɗa, daga ciki akwai Aisha. Sannan malaman tarihi sun ambato shi, kuma sun ambato sunayensa da riwayoyinsa da malamansa, kamar Imamul Mizzi a cikin littafinsa Tahzibul Kamal, inda ke cewa Abu Atiyya al-Musili ya yi karatu a wajen Aisha, ya yi karatu a wajen Masruq, sannan Abu Hazim ya yi karatu a wajensa, ɗalibinsa ne, Abdulmalik ibn Umair ya yi karatu a wurinsa. Sannan bijimin malamin nan Yahaya ibn Ma'in ya ce wannan mutum siƙa ne, gamsasshen malami ne, ya cancanci ya faɗi maganan addini a karɓa. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa Tahzibu Tahzib ya kawo maganan Abu Atiyya al-Musili, inda ya ce tabi'i ne gamsasshe, yardajje, ɗalibin Aisha, ɗalibin Masruq, malami ga Abu Hayyan, malami ga Abdulmalik ibn Umair. Sannan ya sake cewa Ibn Hibban ya daɗa jaddada cewa gamsasshen mutum ne ƙwarai da gaske, ya kai ya faɗa muku labari game da sahabbai da annabi a karɓa. Sannan Imamu Zahabi a cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala shi ma ya kawo tarihin wannan, wato wannan bawan Allah Abu Atiyya, amma a taƙaice ƙwarai ya kawo tarihinsa, amma a taƙaice. Sannan ya tabbatar da cewa gamsasshen mutum ne kuma ɗalibi ne, ya yi karatu a wurin Aisha radiyallahu anha. Dangane da abin da ya shafi matsayinsa a ilimi, malamai sukan ce minas siqat inda immatul jarhi wat ta'dil, yana daga cikin siqa a wajen malaman jarhi wat ta'dil, kamar irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Ibn Hibban. Sannan Imamu Muslim ya ruwaito hadisi daga gare shi. Kasancewan Imam Muslim ya karɓi hadisi daga gare shi kaɗai ya nuna cewa lallai wannan siƙa ne wanda kuma babu wasa, gamsasshen mutum ne kuma yardajje. Ana kallonsa a cikin tabi'ai waɗanda suke da hadisai, duk da cewa wato masu hadisai ne kaɗan, hadisansu ba su da yawa, waɗanda sun karwaito daga Aisha, su Ibn Mas'ud da sauransu daga cikin sahabbai. Ya rasu kamar yadda zuwa cikin littafai na tarihi, ya rasu a ƙarnin farko bayan hijira, ma'ana a ƙarnin farko na hijira da ake cewa khairul quruni ƙarni, yana cikin wannan ƙarni, a wannan ƙarni ya rasu, domin ya rasu ne ba'da 70 sana ala al'arja, shekara 70 bayan hijira a zance mafi inganci. Allah ta'ala ya datar da mu. To ya ƴan uwa, wannan mutum sai ya ce da ni da Masruq mun tafi wajen Aisha. To zan so kuma a ji cewa waye Masruq ɗin. An gane, in dai barin cinye mana lokaci ba. Shi Masruq ibn al-Ajda ibn Malik al-Hamdani al-Wadi'i al-Kufi, asalinsa mutumin Kufa ne, amma ya zauna a Madina Tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana kiransa Abu Aisha saboda yana da ya wacce ake kira Aisha. Yana daga cikin manya-manyan tabi'ai kuma manya-manyan malamai. Shi wannan Abu Atiya ɗin ma, kamar yadda na faɗa, yana karatu a wajensa. Manya-manyan malamai ne wanda aka san su da zuhudu, aka kuma san su da gudun duniya. Sannan ya san fikihun musulunci, ya san hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana min ashabi Abdullahi bin Mas'ud. Kuma wannan Masruq ɗalibin Abdullahi dan Mas'ud ne. Abdullahi dan Mas'ud kuma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A Masruq ya dimanci, ya yi karatu sosai, ya yi mulazama na Abdullahi dan Mas'ud, ya kasance tare da shi sosai, ya kwaikwayi komi nashi, har akan ruwaito cewa kana yushbihahu sumtan wa hadiyan, har yana kama da shi wajen yin shiru ɗinsa. Domin Abdullahi dan Mas'ud ba mutum ne mai yawan magana ba, mutum ne mai yawan shiru. To Masruq har irin yadda suke yin shiru ko a majalisi kaman ba sa nan, ana zaune kaman ba sa nan, kowa yana magana suna shiru abunsu. Akwai wayannan mutane din, akwai irin wayannan bayan Allah wanda ba sa magana, ba za ka ma san suna nan ba. To shi Masruq ya kwaikwayi wannan ɗabi'a a wurin Abdullahi dan Mas'ud, kuma a malamai suna kwatanta shi da irin wannan. Sannan yana da ɗalibai daga cikin manya-manyan malamai akwai Imamu Sha'abi, akwai Ibrahim Nakha'i, akwai Ishaq Subai'i da sauransu. Duk wayannan ɗalibansa ne. Malamai sun yi magana a kansa, kamar Imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce kana min kibaril ulama al'amilin. Masruq ɗin nan yana daga cikin manya-manyan malamai al'amilina, masu aiki da abin da sun ka sani suka karanta. Thiqatun, kuma yardajjen mutum ne, abidan, mutum ne mai bautan Allah, zahidan, mutum ne mai gudun duniya, kasiru siyami, mutum ne mai yawan yin azumi, wa salati, da sallah, min au'iyatil ilm, yana daga cikin kuma masana masu kiyaye ilimi. Wa qala Ibnu Sa'ad, waye mishi wannan yabo? Shine Imamu Zahabi a cikin littafin Siyar A'lamin Nubala. Sannan Ibnu Sa'ad a cikin ɗabaƙarsa yana cewa kana thiqa, wannan mutum gamsasshen malami ne, aliman, masani ne, abidan, mai bautan Allah ne, kasirul hadis, mai hadisai ne, ya haddace hadisai da yawa, husnul riwaya, kuma riwayoyinsa dukansu ingantattu ne, masu kyau ne. Da sauransu da sauransu, da maganganu da dama dai, kada mu ci lokaci sosai a kai, waɗanda ake faɗa akan Masruq. To wannan Ibnu Atiya da Masruq sai suka haɗu suka je wajen Aisha. Ba sai na gaya muku wace ce Aisha ba, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da sun ka je, faƙala laha Masruq, sai Masruq ya ce mata, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akwai mutum biyu daga cikin sahabban Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kilahuma la ya'alu anil khairi, dukansu biyu ba sa sakaci wurin alheri, ba sa sakaci, la ya'alu ai la yuqassiru, ba sa sakaci wurin alheri. Ahaduhuma yu'ajjilu al-maghriba wal iftara, sai na lura suna yin abu wanda kamar yayi gware. Ɗayansu na lura yu'ajjilu al-maghriba wal iftar, yana gaggauta sallan magriba, yana gaggauta buɗe baki. Wal akharu yu'akhiru al-maghriba wal iftara, ɗaya kuma yana jinkirta magriba, yana jinkirta buɗe baki. Eh? Ai an gane aikin. Dukansu dai suna buɗe bakin kafin su yi sallah, amma ɗaya yana gaggauta yin buɗe bakin, wa bittali ya gaggauta yin magariba. Ɗaya kuma yana jinkirta yin buɗe bakin, wa bittali ya jinkirta magariban. Da ya faɗa mata haka, kuma kun san Aisha ita ce malaman sahabbai, malaman tabi'ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar tana da shekara 18.
Ta yi tsawon rayuwa a duniya, bayan rasuwansa ta kai shekara 50 kafin ta rasu. Ta rasu tana shekara 68, kuma tana da kaifin hadda da basira, har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khuzu nisfa dinakum min hazihil kumaira, ku riƙi rabin addininku a wajen 'yar wannan jar yarinya. Dafo in aka samu damuwa lokacin tana raye, kawai sai a dinga kwaranya ana tambayanta mas'aloli na addini. Na wayannan bujiman malamai guda biyu daga cikin tabi'ai sai suka zo suka tambayi Aisha dangane da abin da suka gani a wurin sahabbai, wannan ya ci karo da na wannan. Bayan Masruq ya mama Aisha radiyallahu anha wannan bayanin, sai qalat, sai Aisha ta ce man yu'ajjilul maghriba wal iftar, wane ne a cikinsu yake gaggauta al-maghrib wal iftar, magariban nan kuma ya gaggauta iftari? Qala, sai Masruq ya ce Abdullah, ya'ani Ibnu Mas'ud, ya ce Abdullah dan Mas'ud. Qala, sai ta ce haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa. Jama'a muna ganewa? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa. Kenan kaga wannan yana cewa shine yake kan daidai. Shi yasa malamai suke cewa aikin sahabbai hujja ne, amma idan sahabban guda biyu suka saba ma juna, to su kuma sai a bincika a tsakaninsu waye yayi daidai, saboda sahabbai ba masumai ba ne. Eh? Kaga kenan yanzu za mu ce akwai wata sunnan da ya ɓuya ma wani daga cikin sahabbai, ba a ce mana wane ba ne, ita ma bata tona asiri ba, bata ce waye ne yake kaza kuma waye yake kaza ba. A wanda yake yin daidai din ne ta nemi ta san sunan shi. Saboda me? Saboda ladabi. Ta fito makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, graduate ne na makarantar Rasulullahi. Yau da ta ce gaya mun sunansu kuma ta ce ga yin mai daidai, da har abada da yanzu muna karanta wane muna danganta mishi rashin daidai. A mun gane hikima. Mu ci gaba, lokaci yayi. To darkash. To yanzu bari mu ƙarasa abin da hadisin ke karantarwa mana, tunda ba yawwa. Na'am, wannan hadisi ya karantar da istihbabu su'ali ahlil ilmi idza stu'jima ala sa'ili amr aw istashkalat alaihi mas'ala aw tasawat alaihi dalail. Wannan hadisi ya gwada cewa mustahabi ne mutum ya tambayi masana, ya tambayi malamai a duk lokacin da mas'aloli suka shiga masa duhu, ko mas'aloli suka rikitar masa, suka rikita, ko dalilai suka zo masa duka, ga wannan ga dalili, ga wannan ga dalili. Domin su tabi'ai ne, suna koyi da sahabbai, saboda Allah ya ce alaiku addu alaiha bin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin addu alaiha bin nawajiz, ko ashabi kan nujum bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum. Ko sai suka ga to wannan ma ya jinkirta ga dalili, wannan ya gaggauta ga dalili, kaga tasawar dala'il. Kaga a nan sai a tafi maza a je a tambayi malamai. Wannan shine ladabi na farko da ya koya mana. Abu na biyu shine hirsu ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama alal khair wa tasabuqihim fi a'malil birri wat taqwa wa mura'atu sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya karantar da mu kwaɗayi da kwalafucin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi akan alheri, da yadda suke riganye da tserereniya wurin aikata aikin nagarta da tsoron Allah, da lura da me sunan annabi a ɗabbaka. Shi yasa ita ta ce waye yake yin iri kaza? Eh? Aka ce mata wani ne, ta ce to ai haka ma annabi yake yi.
Kaga tuni tunaninta ya zo kan yadda annabi yake. Ba za ka rabauta ba a addini sai ka yi yadda annabi yake yi. Nan gaskiya take. Duk wani kwamacala a watsar da shi gefe ɗaya. Abu na gaba, mun gane cewa a sunnatu ta'khiru suhuri wa ta'jilul fitr. Sunna ita ce suhur, sahur ko a jinkirta shi, buɗe baki a gaggauta shi. Wal ahadisu fi zalika mutawatiratun mutawafira, hadisai akan wannan kuma suna da yawa. Sannan mun gane cewa manqabatun li Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an wa taharrihi li muwafaqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wani daraja da falala na Abdullahi dan Mas'ud da yadda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya dace da abin da annabi yake. A ce aikinka ya dace da na annabi, ai wannan ba ƙaramin falala ba ne, manƙaba ce. Sannan na kusa da na ƙarshe shine mun gane cewa qad takhfa sunnatu ala ahadi sahaba radiyallahu anhu. Ashe sunna za ta iya ɓuya wa ɗaiɗaikun sahabbai. A samu ga sahabi amma wani sunnan annabin ya ɓuya gare shi. An gane ko? Sai wani sahabi ɗan uwan shi zai tadda, zai farkar da shi akai. Sannan mun gane cewa alkhairu almu'tabaru shar'an huwa muwafaqatu sunna. Alheri almu'tabaru shar'an, wanda ake lura da shi, alherin da aka yadda da shi a shari'a shine muwafaqatu sunna, dacewa da sunna. Allah ka datar da mu akan sunna, Allah ka raya mu akan sunna, ka kashe mu akan sunna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.